Mai take jana'izar aƙidar 'yan kogo. Babu shakka yau za mu ci gaba da baƙar jana'iza ta baƙar aƙida, wadda zuwa ƙarshen waɗannan muhadarorin muke da tabbaci cikin iyawa da kuma yarda Allah aƙidar 'yan koko za ta kasance tarihi a doron ƙasa. Kun ga saɓanin kowace gawa, saboda muninta za a rufe ta ne cikin wannan baƙin ƙyallen ko? To an gama wanka, yanzu likafani ne yau za a sa mata. Idan an sa mata likafani, akwai zaratan mazaizan sunna waɗanda za su ɗauki ta a yi mata sallah irin wadda ta cancanta, sai a fuskantar da ita zuwa ga alƙiblar Yahudu, a yi mata sallah irin ta Yahudawa. Ba mamaki za mu ɗauko haya Kirista su zo su yi mata irin wannan sallar. Amma dai mu musulmi mukan mumbara ba mu ba zage Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba mu yarda da zagin sahabban Annabi ba, ba mu yarda da cin mutuncin Ƙur'ani ba, ba mu yarda da cin mutuncin manyan malamai magabata daga cikin malaman musulunci ba. Kamar yadda muka sani, uwa musulmi, wannan bakar aƙidar aƙida ce wadda aka ɗauko domin rusa addinin musulunci. Ba daɗin faɗin irin abubuwan da madugun wannan aƙidar ya faɗa, to amma ko bai yiwa mu kama baki mai shiru. Dole ne mu bayyana ma mutane waɗanda ba su sani ba su san ga abin da aƙidar take ɗauke da shi. Don shi ne irin waɗannan kalaman masu nauyi, masu ɗaci, masu wahalar faɗi muke juriya mu faɗe su, har ma mukan maimaita su domin wanda bai ji ba ya ji. In ma mutum zai bi su ya halaka a kan bayyana, kada ya ce bai sani ba. Kun ga madugu wannan aƙidar yana iddi'a'in cewa ya karanta a cikin littattafan sunna, littattafan da shekara 1200, wasunsu da 100, wasunsu shekara 1000 ana karanta su. Malamai dubbai-dubbai zamani bayan zamani suna karanta su, ba su ga waɗannan maganganun ba. Har da mahaifin shi madugun ya karanta bai ga waɗannan maganganun ba. Shugaban ahalus sunna, mujaddidin addini, Ɗan Fodiyo, Allah ya mishi rahama, shi ma ya karanta waɗannan littattafan bai ga waɗannan zage-zagen ba. Ɗan uwan shi Malam Abdullahi ya karanta bai gani ba. Ɗan ɗan shi Muhammadu Bello ya karanta bai gani ba. Almajiran Shehu sun karanta ga Shehu, sun karanta ga Shehu Abdullahi, duka ba su ga wannan ba. Tafiya ta ci gaba da tafiya har aka kawo yau. Sai yau aka kawo ga wani Balarabi, wani masani wanda ya fi kowa sani tun shekara 1200 da suka wuce, ya iya ya gano waɗannan abubuwan da su Ɗan Fodiyo suka kasa su gane. Allah ya kawo shi a tsakiyar ƙwaryar birnin Kano, kuma ko a Kano a filin mushi. Daga jin filin mushi, ka san wanda duk ya shiga ciki ya zan mushi ko? Don haka bai samu yanka ba. To yana daga cikin maganganun da ba su da daɗin faɗi waɗanda ya faɗi, ya ce ma Annabi bunsuru. Ko a cikin dabbobi bunsuru na cikin mafi muni. Ya ce wa Annabi yana tsutsar zakarin jikan shi Imamu Husaini, kuma wallahi duka ƙarerayi ne. Ya ce ma Annabi kwarto, Yana shiga gidajen matan aure, gidajen matan sahabbai, yana zina da su. La haula wala quwwata illa billah. Jama'a fa Annabi Muhammad ne shine ake faɗa ma irin wannan maganar. Ya ce ma Annabi ɗan luwaɗi. La haula wala quwwata illa billah. Ya ce ma Annabi yana ɗaukar ƙatti ya kai ɗakin matar shi Aisha su yi zina da ita. Yanzu ka ƙaddarta mahaifin shi ne. Yanzu mahaifin shi na iya ɗaukar ƙatti ya kai ɗakin uwa uwar shi, ya kai ɗakin uwar shi madugun su zo su yi mata layi, mahaifin nashi yana tsaye yana kallo? Yana iya ɗauka? Idan ka fito ka furta haka, ai sai kwado da lauyoyin shi ko mayaudaran lauyoyi, sai ku haɗu da su a koma kotu a ta shari'a cewa ka zage shi. Mahaifin nashi yana da kariya, babban mutum ne mai daraja, shi kuma Annabi bai da kariya, ƙaramin mutum ne marar daraja, don shi ne ake faɗa mishi abin da aka ga dama. Ka iya uwa musulmi, da lokacin su As-Siddiqul Akbar ne da an ga abin da ake gani. Wallahi ka yi kaɗan ka faɗa ma Annabi waɗannan babbaƙun maganganu ka kwashe lafiya. Sa'annan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam na kallon al'aura Anas ɗan Malik. Anas na tuɓe, Annabi yana taɓin nonon Anas, ya taɓi cibiyar Anas, ya taɓi dubura Anas, ya taɓi ina, yana koya mai wanka. Ya ce Abu Huraira ya tuɓe zigidir gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana masallaci Annabi, Abu Huraira ya ɗibe mayafin shi ya tuɓe zigidir, babu kowace sutura ga jikin shi. Sannan ya ce auren da manzo Allah ya yi da Nana Safiya fyaɗe ne, kuma fyaɗe mai daraja ta farko. Sa'an nan ya ce Annabi mazinaci ne, yana zina da matan garin Madina. Sa'an nan ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aikin mahaifiyar Anas ta je gida-gida tana leƙa mai al'auran matan mutane. Ya ce ma Annabi mutumin banza, ba gidaje mai taɓin ƙwaƙwalwa, maƙaryaci wanda ke shiga cikin magagi ya yi zancen banza. Ya ce ƙur'ani bai cika ba. Wai akwai wani ƙur'ani na Abdullahi ɗan Mas'ud, da ya samu wannan ƙur'ani da ya jifa da wannan. Wajen rubuta wannan ƙur'ani ya ce an yi ciwa-ciwa, an yi son rai, an cire wasu ayoyi. Akwai ɗalibin shi har da ayoyin ma yake faɗi, an ciccire su. Don haka wannan ƙur'anin da yake hannunmu a gurin shi jabin ƙur'ani ne. To mai irin wannan mai raga musulunci banda cin mutuncin sahabbai irin su Mu'awiya ibn Abi Sufyana, wanda yake cewa Mu'awiya ko kare abula ya fi shi. Yana zagin Mu'awiya, ya zagi Ibn Hajarin al-Asqalani cikin malaman musulunci. Ya ce Ibn Hajarin shashasha ne, ɗan iska ne, makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza. Ya yi mu Ibn Hajarin zagin da ko kafuri kai mu irin wannan zagin, to ka ci mai mutunci iyaka girmancin mutunci, kuma wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. To a cikin jeren karatunmu, wannan shine zama na nawa? Zama na huɗu. Karatu kenan na nawa? Na bakwai da na takwas, part 7 da kuma part 8. Mun kammala nukudodi 10 daga cikin nukudodi 50 ko waɗanda muka ce za mu tattauna. Wanda ku riƙe, nukuda ta 50 ita ce kure 150 na larabci da ya yi. Kure nawa? 150 na larabci da ya yi, waɗanda suke nuna bai san abin da ake kira larabci ba. Har ma an turo wani yaro da yake ni ba ko kula da su ne ba, wani ke gwada mini wai ina kurarren larabci, wani na ce uqimati salata. Wani shashashen yaro Wato ai uqimati salatu yake, salatu kuma fa'ili ne. So wannan ya nuna ma bai kusa abin da yake yi ba. Idan na yi tuntuɓen harshe na ce uqimati salata, na yarda da cewa tuntuɓen harshe ne, uqimati salatu yake, amma as-salatu ba fa'ili ba ne. Uqima fi'ili ne wanda an kai bina'i akan majhuli, don haka bai da fa'ili sai dai na'ibul fa'ili. Don haka as-salatu marfu'un wa alamatu raf'ihi al-fatahatu zahira ala akhirih. Menene matsayin shi? Matsayin shi shine na'ibul fa'ili. To amma wai gyara ne zai, wai maf'ulun bihi ne. Sallah na tsayar da kanta? Ai sai dai a tsayar da ita ko? To kaji jahilci na ɗarma ga ƙarhen kebul. Wani keken guramu an turo shi wani zai ma gyara. To sani da akwai ɗan adam wanda ya cancanta a kira jami'a ta larabci, ni na cancanta a kira ni jami'ar larabci. Amma radda zan yi dirin mikiya kan jagoransu in fitar da kure 150 na shiran nan zai tabbatar da abin da ake kira larabci, hada kalmar halaku ummati da kuma hilaku ummati. Babi ne mai faɗi, akwai ƙuruciya tare da shi, bai sa abin da yake yi ba. Akwai oghailama da kuma agilama nan cikin Fatahul Barin ma inda aka gwada mishi ya katsa ya karanta ya ga cewa akwai agilama ɗin, ya kasa. Fama za mu gwada mishi. Sannan ni ba irin madugunsu nake ba, ban taɓa buɗe baki na ce duk duniya. To yana so in gwada musu cewa madugunsu mai duk duniya, mutanensu da aljanunsu na jiya da na yau, matacci da rayayyu, wanda ke kori Ibn Hajarin da gudu, Ibn Hajarin ya ɓuya, zan gwada mishi cewa duk da ƙur'ani bai iya karantawa ba. Sannan zan ba shi mota sabuwa ƙiyar Toyota Jeep Prado, ya muna ƙasar na amma na heze biyu. Wanda ake cewa shine mujaddidin wanga zamani, mu ba mu taɓa ganin mujaddidin da bai haddace da nasi zuwa amma ba, wanda bai iya karanta ƙur'ani ma bai iya karantawa. Ya zo ga ɗan makulli na Prado sabuwa 2020 idan yana buƙata, amma ya karanta mana da amma zuwa nasi lafiya lau. Sai musa alaramma ya kasance muna alƙali ko ya zauna ya saurara. Kun san Kirista sun ce there are about 50,000 errors in the Bible ko? To da amma zuwa nasa sai ya samu 50,000 errors. Aka mutum yana wari ya je ya wanke kashin da ke gare shi gabani ya zo ya ce mu wani ai kayi zufa ka dan yi a ya je ya fara wanke nashi tukun, ya je su koya ma shugaban yan kogo karatun Qur'ani tukun, idan iya tilawa sannan a zo a yi magana ta gaba. Ba ni kadai suka fara ce ma haka ba. Akwai wani malami da ake kira Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. An izo wani ɗan daudu ya ce mai bai jin larabci ko bai san komi ba. Akwai Malam Abubakar Maɗatai, shi ma su mai haka. Akwai Abul Fatahi Sani a Tijjani, shi ma su mai haka. Akwai Nura Ado yake ko Bauchi, Sheikh Nura Ado Bauchi, shi ma su mai haka. Sannan akwai Dr. Sani Rijiyar Lemu, shi ma su mai haka. Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu, shi ma su mai haka. Sannan Dr. Kabir, Sheikh Kabir Bashir Abdulhamid yake ko hayaƙi fidda na kogo, shi ma su yi mai haka. Don haka ba ni ne farau ba. To sai dai kada a kula da su. Munan Sokoto muna da dodonsu, yaro ne ƙarami wanda muka tura musu. Wannan yaro ana kira ne Malam Usman Yahuza. Da ya fatattake su da hujja suka gaba su iya, sai kotu, sai wajen hukuma. Tunda an kasa ta hujja, don haka ta hukuma za a yi. Wai ana zagen su, ana ce musu mi yanzu su ubangidansu zage-zagen da yake yi, ya zagi Annabi, ya zagi sahabbai, ba su gani ba. Sai don an karanta an ce abin da yake ba daidai ba ne. Don haka su fara gamawa da Malam Usman Yahuza tukun. Ni ba da su nake ba, ni da ubangidansu nake yi. Kuma wannan jinkirin na muƙabala da aka yi, kadda su ɗauka alkhairi ne gare su mai ƙala zaratin. Ba mamaki dama ce aka bayar Allah ya haɗa ni da shi. In gwada mai karatun kura ba daɗi. In gwada mishi sha bai san komi ba. Tanki nake bakin ciki yan kamishu ga ka cikin tasha a ce ba mota, fiya-fiya mai kashe kwari, jaki da tozo bakin ciki yan runji. Don haka ya je ya ƙaro karatu gabanin ya zo ya ce zai fuskanci ni. Amma Allah ya haɗa mu da shi a ranar Badar. Allah ya haɗa mu da shi ranar Badar, ranar da runduna biyu za ta haɗu. Wallahi zan sa ka tafi lata ta kitabun lahi wa suna in markaɗe shi gaba. To muna kan nukuta ta 11 ko? Mai nukudodi 10, za mu tashi ta 11 ko? Ta 10 wadda muka gama shine zancen shi na cewa kana da damar ka auri mata sama da huɗu. Sannan idan kana aure da mata 100 ka musulunta, ya ce za ka ci gaba da zama da matanka 100. Muka kawo dozin biyu na tafsirai malamai tun daga na farko, tun daga irinsu Ibnu Abi Hatim, muka zo har zuwa su Imamul Mufassirina Muhammadu Ibn Jarir at-Tabari, muka kawo kai har zuwa ga su Malam Abdullahi bin Fodio, muka kawo ga malamai ma na wannan zamanin, duka sun ƙaryata abin da yake faɗi, kuma sun tabbatar da ijima'i ne a zauna da mata huɗu. Wanda ya ƙara sama ga mata huɗu sa'an nan ya musulunta, zai saki saura ya zauna da huɗu. To ya hadda tambaya yake yi, to ai wanda ya musulunta da mata 100 yanzu gabanin ya zaɓi 10, ya zaɓi huɗu daga cikinsu, idan ya mutu ƙaƙa za a yi da su? Muka ce kifi na ganinka mai jar kuma, ai malamai sun tattauna wannan matsalar. Wannan da muke gani littafin Almuguni ne na Ibn Qudama al-Maqdisi. Ibn Qudama yau sama ga shekaru 700 ya tattauna wannan matsalar, ya bi dan mata solution, har abin da baka tambaya ba ma ya ƙara. Mutumin da aka yi da shi ya saki sauran mata ya riƙe huɗu ya ƙi saki, ya za a yi da shi? Dukkanin hukunce-hukuncen da suka shafi haka nan an riga ya yi magana a kansu. Ga Almajmu'u nan, Sharhul Muhazzabi, mujalladi na 16 ne wannan na Imamun Nawawi, shafi na 603. Shi ma ya kawo amsa ga irin waɗannan maganganun naka. Sa'an nan akwai littattafai da dama kamar Fathul Allam, sharhi ne na Bulugul Maram, mujallar na 4, shi ma ya kawo wannan. Littattafai ne da malamai suka yi, kamar majamu'u wajen mujalladi 30 ne. Mala ya tattauna matsalolin musulunci daban-daban Don haka rashin karatu ne shi yasa ka tsaya kana wannan tambayar. Ka je ka yi karatu gabanin ka fito ka ce za ka zo ma mutane da irin waɗannan shubuhohin. Tuni malaman musulunci sun bi kan waɗannan shubuhohin sun wuce. Sanan ga al'ummu nan na Imamu Shafi'i, sana ya ce a kawo mishi hadisai, mun kawo mishi hadisai ingantacci waɗanda ba mu da shakka game da ingancinsu. Hadisai guda biyu waɗanda ke karantar da abin da muke da'awa a kai, kuma ba ɗan mace wanda isa ya soke waɗannan hadisan. Wanda ku ya ga ya isa, to ya zo mu garwaye da shi, ya zo mu gwada mishi gero ba warin dawa ba ne.